بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته وسار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, barkamu da sake dawowa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Abba Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 9 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shi ne ya dace da lissafin Nasara, 11 ga watan Februari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2022. Domin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, muna cikin suratu Ali Imran, sura ta uku a jerin surori na Alƙur'ani mai girma, in ka fara lissafi daga sama. Mun kwana a aya ta 17, yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 18. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shahida Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Barakallahu fi. Wannan ita ce aya ta 18 daga cikin suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shahida Allah, haƙiƙa Allah ya shaida, ya tabbatar, annahu la ilaha illa hu, cewa babu abun bauta bisa cancanta sai shi. Allah ya yi shaidan wannan, kuma Allah ya isa ya zama shaida. Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama shaida. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayhi, anzalahu bi ilmihi, wal mala'ikatu yashhadun, wa kafa billahi shahida. Allah ya shaida, kuma Allah ya isa ya zama shaida, domin shi ne mafi gaskiyan masu gaskiya. Wa man asdaqu min Allahi qila, wa man asdaqu min Allahi haditha. Wa yafi Allah gaskiyan magana? To Allah sunansa ma gaskiya, alhaqqu. Daga cikin sunayen Allah alhaqqu, Allah shine ma gaskiya. To tunda haka ne, tunda Allah shine mafi gaskiyan masu gaskiya, mafi adalcin masu adalci, to ya isa ya zama shaida. Shi yasa sai Allah ya buɗe ayan da cewa shahidallahu, haƙiƙa Allah ya shaida, ya tabbatar, annahu la ilaha illa hu, cewa babu abin bauta bisa gaskiya sai Allah. Duk abin da aka bauta masa ba Allah ba, ƙarya ne, bai cancanci bautan ba.
Domin ba shi ya yi halitta ba, Allah shi ne ya yi halitta. Duk abin da ba Allah kuma ya zama abun halitta. Yowa ya fi cancanta a bauta masa, halitta ko wanda ya yi halitta? Yo ai wanda ya yi halitta ya fi cancanta a bauta masa, ba wai abun halitta. To saboda haka Allah shi ne ya cancanci bauta. Duk abin da ba Allah ba to an bauta masa ne bisa ƙarya, ba bisa cancanta ba. To Allah ya tabbatar da cewa ba a bauta wa kowa sai shi. Allah ya yi shaidan wannan, ya tabbatar da wannan. Wal mala'ika, haka ma mala'iku sun tabbatar da cewa ba a bauta wa kowa, ba a bauta wa komai sai Allah. Wato bayan shaidan Allah to sai shaida na mala'iku. Mala'iku sun yi wannan shaida. Bayan Allah ya shaida to sai kuma mala'iku su ma sun shaida cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kaɗai. Akwai masu shaida na uku, sai Allah ya ce wa ulul ilmi, haka ma masu ilimi. Masu ilimi su ma sun yadda, sun tabbatar cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kaɗai. Masu ilimin nan kama daga annabawa, tun annabi na farko har zuwa annabi na ƙarshe. Annabi na farko Annabi Adam alaihi salam ya tabbatar da wannan, har zuwa annabi na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka sun tabbatar da wannan cewa ba a bautan kowa, ba a bautan komai sai Allah shi kaɗai. Dukan annabawa sun yarda da wannan, domin su ne manya-manyan mala'iku, a manya-manyan masu ilimi. In kana ƙirga manya-manyan masu ilimi bayan Allah, to sai kuma manzannin Allah. Akwai manzannin Allah cikin mala'iku, akwai manzannin Allah cikin mutane. To shine bayan shaidan Allah sai shaidan mala'iku, sai kuma shaidan masu ilimi. Masu ilimi nan cikin mala'ikun suke ko kuma suna cikin mutane? Mutanen nan suna cikin annabawa ne ko kuma ba annabawa ba? Duka sun tabbatar cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Mu ba da misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Zubair, ko kuma hadisin Abdullahi, ko kuma mu ɗauko hadisin Az-Zubair ibn al-Awwam. Akwai hadisin ɗansa, akwai kuma hadisin baban. Bari mu ɗauko hadisin baban, shine Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin Arafa. Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa huwa bi Arafa. Ana filin Arafa lokacin aikin haji, to sai na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta wannan aya da Allah ya karanta mana, shahidallahu annahu la ilaha illahu, har zuwa ƙarshen ayan. Bayan Annabi ya karanta ayan sai Annabi ya ce wa ana ashhadu ala dhalik, ko kuma wata riwaya wa ana ala dhalika min ash-shahidina ya rab. Ya Allah, ni ma na shaida, ni ma na shaida cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka dukkan sahabbai sun tabbatar da wannan. Haka dukkanin tabi'ai. Mu ba da misali da tabi'i guda ɗaya, shine Suleiman ibn Mihran al-A'mash. Daga ɗaya daga cikin tabi'ai, sunan shi Suleiman ibn Mihran al-A'mash. An haife shi hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 61. Kaga tsohon malami ne, 61, sama da shekara 1000 da wani abu ya bar duniya. Kuma ya rasu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 148. Al-A'mash ɗaya daga cikin malaman hadisi cikin tabi'ai, shi ma ya ce wa ana ashhadu bima shahida Allahu bihi. Ya ce ni ma na shaida, na tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa cewa shi kaɗai ne ya cancanci bauta, kuma na bar wa Allah wannan shaidar, domin Allah yana leƙa zuciyana, ya san abin da yake cikin zuciyana. Don haka na tabbatar wa Allah har cikin zuciyana cewa na yadda ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah nan shi kaɗai. Lallai Allah shi kaɗai ne ya cancanci bauta. To duk wanda ya tabbatar da wannan, to a ranar tashin alkiyama Allah zai shigar da shi aljanna. Duk wanda ya yadda ya tabbatar a zuciyarsa Cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kadai, to ya tabbata dan aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar da wannan, to ka tabbata dan aljanna. Shi yasa hadisi ya zo, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuja'u bi sahibiha yawm al-qiyamah, za a zo da wanda ya tabbatar da cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kadai, to a ranar tashin alkiyama za a zo da shi. Fa yaqulu Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa, abdi ahida ilayya wa ana ahaqqu man waffa bil ahdi, adkhilu abdi aljanna. Wannan bawan da ya tabbatar da cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kadai, a ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce a zo da shi. Idan aka zo da shi, sai Allah ya ce, ya kai bawana, ka yi min alkawari cewa ka yadda ba za ka bauta wa kowa ba, ba za ka bauta wa komai ba sai ni kaɗai. Kuma ni ma na yi maka alkawari, in ka cika naka, ni ma zan cika nawa. In ka cika naka, zan cika nawa. Kuma kai ka cika naka a duniya, ka tsaya ka bauta min ne, ni kuma a yanzu zan cika maka naka. Saboda haka adkhilu abdi aljanna, wannan bawa nawa ku shigar da shi aljanna. Menene yayi? Ya yarda cewa ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kadai. Dalilin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka shi a gidan aljanna. To wannan sai nuna maka muhimmancin tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Ka kore bauta daga dukkan komai, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Wannan zai kai ka aljanna. To shi yasa hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, hadisin Ubadah ibn Samit, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man shahida anna la ilaha illallah, ko a wani riwaya, man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqq, adkhalahu Allahu al-janna ala ma kana min al-amal. Akhrajahu al-Imam Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Hadisin Abdullah ibn hadisin Ubadah ibn Samit ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tabbatar cewa ba a bauta wa kowa sai Allah shi kadai, Allah nan bai da abokin tarayya, kuma ya yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kuma ya yadda Annabi Isa shi ma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Annabi Isa bawan Allah, ba dan Allah ba, a'a, bawan Allah. Wa anna Isa Abdullahi, ba ibnullahi ba, a'a, Abdullahi. Ya yadda Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sannan kuma ya yadda cewa aljanna gaskiya ne, ya yadda cewa wuta gaskiya ne. Sai Annabi ya ba da albishir. Annabi ya ce adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah zai saka shi a gidan aljanna kowane irin aiki ya aikata, ko da yana da kurakurai, ko da yana da zunubai, tunda ya yi wannan Allah zai sa shi a gidan aljanna. Sauran laifukan da yake da shi sai Allah ya ce na gafarta, tunda dai tauhidi ya tabbata, ku sa wannan bawan aljanna. Wannan sai ke nuna maka ka miƙa da tauhidi, tauhidi ka tabbatar da shi ya kafu tukuna, domin shi ne babban ginshiki. Idan shi ya kafu, to sauran ma za su kafu. In shi ya rushe, to kuma ya rushe. Lallai ka tabbatar da waɗannan abubuwa, ba a yin bauta ga kowa sai Allah shi kadai. Kuma waɗannan annabawan ka tabbatar da su cewa su manzannin Allah ne, tabbatar da cewa su manzannin Allah ne, ‘yan saƙonnin Allah ne. To da ka yi wannan, ran tashin alkiyama sai Allah ya ce ku sa bawa na wannan a aljanna, ko ma menene ya aikata na aiki. Annabi ya ce ala ma kana min al'amal, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah ya ce a shigar da shi aljanna, ko wani irin aiki ya aikata ma a sa shi aljanna, tunda dai tauhidi ya tsaya, to a kai shi aljanna. Wannan ya nuna maka Muhimmancin tsayar da tauhidi kenan. Shi yasa a riwaya ta Tirmidhi, hadisin Anas ibn Malik ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a ranar tashin alkiyama, yabna Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Allah ya ce, ya kai dan Adam, da a ce zaka zo mini ranar tashin alkiyama da kurakurai da zunubai waɗanda za su cika duniya gaba ɗaya. Duniya duka zunubanka ne, duka laifukanka ne, amma akwai laifi guda ɗaya babu a ciki, shine shirka, bauta wani abu ba Allah ba, ba kai wannan ba, amma sauran kurakurai kana da su. Sai Allah ya ce, to da na zo maka da gafara daidai wanda zai cika duniya ne. Ka zo da laifuka za su cika duniya, to ni kuma zan zo maka da gafara wanda zai cika duniya, matuƙar dai babu shirka a cikin ayyukanka. To wannan sai nuna maka lallai ka tsaya ka bauta wa Allah, ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah nan shi kadai abun bauta, sannan kuma ka tsaya ka bauta mishi. In kai wannan ka tabbata dan aljanna. Wanda kuma ya mutu bai bauta wa Allah ba, ya tabbata dan wuta. Allah ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Duk wanda yayi wa Allah tarayya wajen bauta, ya bauta wani abu ba Allah ba, ko ya hada bautan Allah da bautan wani abu daban, to Allah fa ba zai gafarta masa ba. Zai tabbata dan wuta. Wuta shine makomarsa, kuma babu wanda ya isa ya taimake shi ya fitar da shi daga wannan wuta. Wannan sai nuna maka ashe Allah baya yafi ma wanda ya mutu da shirka, amma zai yi Allah ya yafe abin da bai kai shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Cikin suratul Nisa aya ta 116, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa wanda yayi masa shirka matuƙar ya mutu bai tuba ba. Amma wanda yayi wani laifi wanda bai kai shirka ba, in Allah ya ga dama zai yafe masa. To wannan sai nuna maka ka nisanci wannan bauta wani abu ba Allah ba, ko haɗa bautan Allah da bautan wani abu daban ba Allah ba. Da zarar mutum ya kuɓuta daga wannan, to ya samu nasara. Wanda ya fada a wannan kuma ya fada bala'i. Shi yasa hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu alhali yana bautawa wani abu daban ba Allah ba, ya tabbata dan wuta kawai. Kamar wancan aya, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. To wancan ayan da wannan hadisin sai suka zo iri ɗaya, domin dama hadisi yana fassara ayoyin Alkur'ani. Duk wanda yayi wa Allah shirka ya tabbata dan wuta, Allah ba zai taba gafarta mishi ba. Shi yasa hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama alhali baya yi wa Allah shirka, to Annabi ya ce zai tabbata dan aljanna. Wa man laqiyahu mushrikun bihi shay'an dakhala an-nar. Wanda kuma ya gamu da Allah alhali a duniya ya taba bauta wani abu daban ba Allah ba, ko ya haɗa bautan Allah da bautan wani abu a duniya kuma bai tuba ba a rayuwarsa na duniya, kamin ya bar duniya bai tuba ba, ya haɗu da Allah bisa wannan halin, Annabi ce zai tafi wuta. Wannan yake nuna maka lalle ka tabbatar da tauhidi. To shi yasa Allah da kanshi ya shaida makansa cewa shi kaɗai ne abun bauta. Ko sauran halittu ba su yadda ba ma, Allah kam ya yadda. Wanda ya so kada ya yadda, Allah dai ya yadda shi kaɗai ne abun bauta. Ko wani ya ƙi yadda, to Allah dai ya yadda, ya tabbatar cewa shi kaɗai ne abun bauta, babu wani abun bauta sai shi. Kuma mala'ikunsa ma sun yadda da wannan, kuma masu ilimi gaba ɗaya sun yadda da wannan. Masu ilimi gaba ɗaya, masu ilimi nan tun daga farkon annabi har zuwa ƙarshen duniya. Haka masu ilimi cikin waɗanda ba su kai mataki na annabta ba.
Duka sun tabbatar cewa Allah kaɗai abun bauta. Sannan Allah nan qa'iman bil qisti, Allah ne yana tsaye da adalci, baya zalunci ko kaɗan. Abu na farko, mun fahimci cewa Allah kaɗai abun bauta, ba a bauta kowa, ba a bauta komai sai Allah shi kaɗai. Abu na biyu, qa'iman bil qisti, cewa shi Allah nan yana tsaye da adalci, yana gudanar da adalci cikin halittunsa, baya zalunci ko kaɗan, ko kaɗan baya yin zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, shi Allah baya zaluntar halittunsa, ya haramta ma kansa zalunci. Inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Da ce ni na haramta ma kaina zalunci, haka kuma na haramta muku yin zalunci, saboda haka kada ku yadda ku yi zalunci. Saboda haka Allah yana tsaye da adalci a cikin halittunsa. Sannan sai Allah ya sake maimaitawa, Allah ya ce la ilaha illa hu, babu abin bauta bisa cancanta sai Allah nan shi kadai. Kaga sai Allah ya maimaita su biyu domin ƙarfafa zance, domin ƙarfafa zance da kuma nuna muhimmancin bautawa Allah din shi kadai. Sannan shi Allah nan huwal azizu, shi Allah nan fa shine mabuwayi wanda babu abin da zai gagare shi. Shi Allah nan shine mabuwayi wanda ba abin da zai gagare shi. Sannan alhakim, shi Allah shine mai hikima a cikin dokokinsa, mai hikima a cikin tsare-tsarensa, mai hikima cikin zantuttukansa, mai hikima a cikin komai nashi. Duk abin da kaga Allah ya yi, to da akwai hikima a ciki, ko ka gane ko baka gane ba, akwai hikima. Zai yi kai ne baka gane ba, to ka sani cewa Allah mai hikima ne a cikin komai nashi, yana yi da hikima. Hikima shine tsara abu yadda ya dace da shi, aje abu inda ya dace da shi, to shine ake ce masa hikima. To lallai Allah yana da hikima a cikin dokokinsa, yana da hikima a cikin ayyukansa, yana da hikima a cikin maganganunsa, yana da hikima a cikin komai nashi. To Allah ya siffanta kanshi da sifofi guda biyu a cikin wannan aya, ko sifofi guda uku kamar yadda muka ji. Bayan wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa wannan addini fa shine musulunci kadai. Sai Allah ya ce inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله عزيز حكيم.
Barakallahu.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Jamil, barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tabbatar mana shine kadai abun bauta, to menene addinin da za a bauta wa Allah? In ka gane wanda za a yi wa bauta shine Allah shi kadai, banda wanda ba shi ba. To addinin bautan Allah menene sunan shi? To sai Allah ya faɗi sunan addini din. Sai Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Lallai addini a wajen Allah shine musulunci kadai. Addinin da Allah yake ƙirga shi a matsayin addini shine musulunci kadai. Kuma da wannan addinin Allah ya turo dukkanin annabawa, tun daga annabi na farko har zuwa annabi na ƙarshe. Kowane annabi ya zo da bauta wa Allah ne. Babu wani annabi da ya zo ya ce a bauta wani abu ba Allah ba, sam. Kowane annabi in ya zo me yake cewa? Ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kowane annabi in ya zo zai ce ya jama'a, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta sai Allah shi kadai. Kowane annabi tun daga annabi na farko har zuwa annabi na ƙarshe, dukan annabawa sun zo da musulunci ne. Babu wani annabi da ya zo da wani addini sunan shi Yahudanci, babu. Annabi Musa alaihi salam bai zo da addini sunan shi Yahudanci ba. A'a, shi Annabi Musa alaihi salam ya zo da addinin musulunci ne. Littafinsa at-Taura yana magana ne akan musulunci, shine bautawa Allah shi kadai. Annabi Isa alaihi salam Ya zo da musulunci ne, bai zo ya ce a bauta mishi ba. A'a, ya zo ya ce a bauta wa Allah. Don haka kowane annabi yana zuwa ne da cewa a bauta wa Allah shi kadai, ba wai a bauta wani abu daban ba. Don haka dukkanin annabawa sun zo da musulunci, duka annabawa gaba ɗayansu, daga annabi na farko har zuwa annabi na ƙarshe. Kowane annabi yana zuwa ne da musulunci. Don haka addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci kaɗai. Wanda ya yi wani abu, wani addini daban ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce duk wanda ya nemi wani addini daban ba musulunci ba yayi, faran tashin alkiyama Allah ba zai karɓa ba, yayi hasaran banza. Shi yasa Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A lahira zai zama cikin masu hasara. Wanda yayi wani addini daban ba musulunci ba, shikenan ya taɓe, ya halaka. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini daban ba musulunci ba yayi, a ran tashin alkiyama Allah ba zai karɓa masa ba, kuma zai tabbata cikin waɗanda suka yi hasara, waɗanda za a tura su wutar jahannama. A wata ayan sai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau ne na cika muku wannan addini na musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na kammala muku wannan addini na musulunci, na cika shi, ba abin da ya saura. Wannan ayan ta sauka lokacin da annabi yake yin hajjatul wada, yake yin haji na ban kwana. Aya ta sauka, Allah ya ce to yau musulunci ya gama cika, kuma shi musulunci shine na yadda muku ya zama addini. Wa raditu lakum al-islam dinan, shi musulunci kadai na yadda ya zama addini a gare ku. Wani addini daban ba musulunci ba, Allah bai yarda da shi. In kai abin da Allah bai yarda da shi ba, to sai ka ba ma kanka lada kenan. To saboda haka wannan sai nuna maka kenan ka tsaya ka bauta wa Allah, kada ka yadda ka bauta wani abu daban ba Allah ba. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da musulunci shine kadai addini. Sai Allah ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam. Lallai addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci kadai. Da wannan aka saukar da dukkanin littattafai. Dukkanin littattafai da Allah ya saukar sun yi kira ne zuwa ga abautawa Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa maktalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba, mana suna kan tafarki na daidai, sun yadda cewa ana bautawa Allah ne shi kadai. Allah kadai shine abun bauta, duk abin da ba Allah ba ba abun bauta ba ne. Sun yadda da wannan. Illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu, gaskiya ya zo musu, sai suka yi saɓani, suka ce akwai wani abun bauta ba Allah ba. Me yasa suka yi haka? Allah ya ce baghyan bainahum, wannan zalunci ne a tsakaninsu, zalunci a tsakaninsu, saboda wannan annabi bai fito a cikinsu ba. To shi yasa sai suka ce to shikenan, ba za mu yarda da shi ba, ba za mu bi shi ba. Duk da cewa sun gane cewa annabin din gaskiya ne, amma sun ƙi bin sa. Waɗannan su ne Yahudawa. Sun gane addini annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine addinin musulunci, addini ne na gaskiya. To amma da yake annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya fito cikin Larabawa, bai fito cikin Yahudawa ba, sai suka ce ba za su bi shi ba. To sai Allah ya ce wa man yakfur bi ayatillah, duk wanda ya kafurce wa ayoyin Allah. Wa man yakfur bi ayatillah, duk wanda ya kafurce wa ayoyin Allah. Ayoyin Allah nan a cikin littafin At-Taura ne a zamanin Annabi Musa alaihi salam, wanda ya kafurce wa Annabi Musa a zamaninsa, ko kuma waɗannan ayoyin Allah a cikin littafin Injil a zamanin Annabi Isa alaihi salam, ko kuma waɗannan ayoyi na Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Wato kowane annabi shari'arsa yana taƙaita ne a zamanin shi shi kadai, amma shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya ci gaba har zuwa tashin alkiyama, ya ci gaba har tashin alkiyama. To duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah a zamani daga cikin zamuna Na wani annabi cikin annabawa. Fa inna Allah sari'ul hisab, to haƙiƙa Allah mai gaggawan hisabi ne. Allah yana sane da wannan da yayi wannan abu, shine ƙaryata ayoyin Allah, in bauta wa Allah. Allah yana sane da shi, kuma Allah yana jiran shi. Allah zai ba shi sakamako daidai da aikin shi. Ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙin imani da Allah, to shikenan, Allah nan yana jiran shi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata yana jiran kowa. Saboda haka Allah zai saka wa kowa daidai aikin shi. Wanda ya zo da kafirci sai ya samu sakamako na kafirci, wanda ya zo da imani ya samu sakamako na imani. Daidai aikinka, daidai sakamakonka. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi, waɗannan kafiran ba za su daina jayayya da kai ba. To in sun yi jayayya da kai, ga abin da za ka gaya musu. Fa in hajjuka ala ramma.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله سريع الحساب.
Wallahu basirun bil ibad.
والله بصير بالعباد.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce masa fa in hajjuka, idan suka yi maka jayayya, ba kana kiransu zuwa ga abauta wa Allah shi kadai ba, to ba dukansu ba ne za su yarda da wannan. Yanzu an koma ana bayani dangane da mutane Makka. Mutane Makka a ɗakin Ka'aba kawai suna da ababen bautansu, gumakansu guda 360 a ɗakin Ka'aba. Akwai gumaka guda 360 a ɗakin Ka'aba. To annabi ya zo ya kira su, ya ce musu to su daina bauta waɗannan gumaka, su bauta wa wanda ya halicci komai da komai, su dawo su bauta wa Allah wanda ya kera sama, ya shimfiɗa ƙasa, ya halicci dukkanin halittu. Su daina bautawa abin da ba zai amfane su, gunkin da baya jinka, ya za ka bauta wa gunki? To Allah ya san za su yi jayayya da shi, so sai Allah ya ce fa in hajjuka, idan suka yi maka jayayya wajen tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, a daina bautawa komai, a daina bautawa kowa, a bautawa Allah shi kadai, to ba za su yi da wannan ba. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, ta yaya za su mai da, ta yaya annabi Muhammad zai mai da abun bauta ya zama guda ɗaya kawai? Abun bauta ya zama guda ɗaya kawai? Ba za su yi da wannan ba. Ai yayi kaɗan ai a ganin su da yake ba hankali. To sai Allah ya ce to fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai wajen a zo a bauta wa Allah shi kadai, to me za ka ce musu? Faqul aslamtu wajhiya lillah. To ka ce musu kai kam ka miƙa wuyanka ga Allah. Ba sun ƙi su bauta wa Allah ba, to ni kam zan bauta wa Allah. Shikenan ba shikenan ba. Su idan sun ƙi bauta wa Allah, sun ƙi su bi ka wajen a bauta wa Allah shi kadai, to kai kam ka ce kai kam ka yi wa Allah saranda, ka miƙa wuya ga Allah sai yadda Allah ya yi da kai kawai. Kai dai zaka bauta wa Allah. Ko da su sun ƙi, to kai kam zaka bauta wa Allah. Shine ma'anan faqul aslamtu wajhiya lillah, ni dai na sallama wuyana ga Allah, na miƙa wa Allah kaina sai yadda Allah ya yi da ni. In Allah ya ce yi ta gabas, yi ta gabas, yi ta yamma, yi ta yamma, sai yadda Allah ya juya ka. Ibn Kathir sai fasara ayan ya ce faqul akhlastu ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu wala nidda lahu wala walada lahu wala sahibata lahu. Ibn Kathir rahimahullah sai fasara ayan ya ce ma'anan na miƙa wuya ga Allah, ma'anansa ni na tsarkaka bauta na ga Allah shi kadai, na tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Ni ba zan bauta wa kowa ba, ba zan bauta wa komai ba sai Allah shi kadai. Wannan Allah ba shi da abokin tarayya, ba a haɗa bautansa da bautan wani abu daban. Sannan wannan Allah wala walada, bai da yaro. Waɗanda suke jingina wa Allah ɗa ƙarya suke. Wala sahiba, kuma bai da mata. Lam yattakhidh sahibatan wala walada.
Shi Allah bai da mata ma balle da. Lam yalid wa lam yulad. Shi Allah bai haifu ba kuma ba haife shi ba, wanda ya haife shi, kuma shi bai haifi kowa ba. Ƙarya ake masa, ana jingina masa da ƙarya ne, shi bai da ɗa ko kaɗan, ƙarya ne. To ni na tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, kuma shi kaɗai ɗin zan bautawa. Sannan wa man ittaba'ani, duk wanda ya bi ni shi ma haka ya kamata yi. Duk wanda ya yi imani ya musulunta ya zo zai bi tafarki na, to wannan shine tafarkin da zai bi, kuma ya faɗi abin da na faɗa, ya yadda cewa Allah shine abun bauta, duk wanda ba Allah ba bai cancanci bauta ba, kuma ya tsaya bauta wa Allah. Sannan ya kore wa Allah dukkanin sifofi na naƙasa, sifofi na tawaya, duk ya kore wa Allah. Cewa Allah ya haifu, wannan sifa ne na tawaya. Ya kore wa Allah duka sifofi na naƙasa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita haka a wata aya, ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ka ce musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine hanya na, wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa ga abauta wa Allah kuma bisa basira, bisa ilimi, bisa hujja. Bauta wa Allah shi kadai, domin shi ne ya cancanci bauta, shi ya yi halitta. Duk abin da ba Allah ba abun halitta ne. Ga abun halitta, ga wanda ya yi halitta, wa ya fi cancantan bauta? To wanda ya yi halitta ya fi cancanta. Ta yaya za ka bar wanda ya yi halitta ka koma ga abin da ya yi halitta, abin da aka halicce shi? Ba zai yi ba. To shine Allah ya ce to ka gaya musu, ni dai ga hanya na shine musulunci. Sai abin da Allah ya yi da ni, ya ce yi in yi, ya ce bari in bari. Kuma duk wanda ya bi ni haka ya kamata ya aikata. Kuma Allah ya tsarkaka daga abin da ake haɗa shi da shi na sifofi na naƙasa. A ce yana da yaro, a ce yana da wani abu makamancin haka, to duk Allah ya tsarkaka daga wannan. Subhanallah, Allah ya tsarkaka daga wannan sifofi na naƙasa. To bayan Allah ya tabbatar da bauta gare shi shi kadai, kuma ya umarci manzonsa cewa ko da su sun ƙi su bi shi akan wannan tafarki na bautan Allah shi kadai, to shi kadai sai ya je bauta wa Allah shi kadai, shi kadai ya koma ya bauta wa Allah shi kadai, ko da sauran mutane sun ƙi. To bayan wannan sai Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya kira mutane zuwa ga bautan Allah nan shi kadai, sannan kuma su bi dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ko da mushrikai sun saba musu kar su damu, su dai su tsaya su bauta wa Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa kullil ladina utul kitaba, ka gaya wa waɗanda aka ba su littafi daga cikin Yahudawa ko daga cikin Nasara, ka gaya musu wannan magana. Wal ummiyina, kuma waɗanda ba ba su littafi ba, su ne kafiran Makka, su ba ba su ma littafi ba. To ka gaya musu, ka gaya wa Yahudawa, sannan ka gaya wa Kiristoci, sannan ka gaya wa kafiran Makka, su ne waɗanda ba su samu littafi ba. Waɗanda suke da littafi kamar Yahudawa su suna da littafi, shine At-Taura. Kiristoci suna da littafi, shine Injila. Su kuma kafiran Makka maguzawa a wancan lokacin ba su da littafi. To gaba ɗaya waɗannan ɓangarori guda uku ka ce musu a aslamtu, shin kun yadda ku musulunta? Ka gaya musu haka. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya waɗannan ɓangarori guda uku, Yahudawa da Kiristoci da kuma mutanen Makka, ka ce musu a aslamtu, shin za ku yadda ku musulunta? Za ku yadda ku shigo musulunci? To ka saurari me za su gaya maka. Fa in aslamu, idan suka musulunta, kenan zai yi su musulunta ne, zai yi kuma ba za su musulunta ba. Akwai ihtimalai, wato yiwuwan abu guda biyu. Zai yi su bi musulunci din, su karɓi musulunci, zai yi su ƙi. To sai Allah ya ce fa in aslamu, idan suka yadda suka musulunta, faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shiryu, sun bi hanya da zai kai su aljanna. Sun yadda sun musulunta, ko ba Yahude, ko ba Nasare, ko ɗan gargajiya, ɗan ba maguje, ya dawo ya bi musulunci, to faqad ihtadaw, to haƙiƙa ya shirya. Wa in tawallaw, idan kuma suka juya baya sun ƙi musulunta, fa inna ma alaikal balagh, To kai kan babu abin da yake kanka sai isarwa, kuma ka isar da sako. Kai ka zo ka gaya musu ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah shi kadai. Ai ka gama naka. Wanda ya bi, alhamdulillah, wanda ya ki, ya fama da kanshi. Saboda haka in ka isar da sako, kai kan ka gama naka. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Shi dan sako babu abin da yake kanshi sai isar da sako, kuma ka isar. Saboda haka wallahu basirun bil ibad, Allah yana ganin bayinsa, yana ganin kowa me yake aikatawa, yana bautawa Allah ne ko yana bautawa wani Allah. Allah yana kallo, Allah yana kallon kowa me yake aikatawa. Shin ya bi bautan Allah ne ko ya bi bautan wani Allah, me yake yi? To saboda haka ran tashin alkiyama Allah ya san wa ya cancanci samun aljanna, wa kuma bai cancanci samun aljanna. Allah ya sani. Wanda ya bauta wa Allah sai Allah ya biya shi, wanda ya bauta wa wani Allah sai ya je wani Allah ya biya shi. Ya za ka bauta wa wani Allah ka so ka ce kuma Allah ya biya ka? Mun fahimta? Wato wani sai ya je aiki a wani wuri daban, shikenan sai ya zo ya ce ka biya shi. To kai ya yi wa aiki, ta za ka biya shi? Ya je wajen wanda ya yi wa aiki sai biya shi. To saboda haka Allah zai biya waɗanda suka bauta mishi ne. Waɗanda suka bauta wani abu daban ba Allah ba kuma sai su je wajen wancan ne su bauta mai, su biya su. So saboda haka haka Allah yake aikata abin da ya ga dama, ya saka ma wanda ya yi mai kyau da mai kyau, ya saka ma wanda ya yi mara kyau kuma da mara kyau. Kuma ba wanda zai tambayi Allah me yasa Allah ya yi abu kaza. A'a, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah in yayi hukunci ba wanda zai ce me yasa Allah yayi. Ina, Allah ba a tambayin shi me yasa yayi ko me yasa bai yi ba. Su mutane su ne ababen tambaya. Allah zai tambaye su me yasa na turo sako, manzanni na sun zo da sako cewa a bauta mini ni kadai, kun je kun bauta wani abu daban ba Allah ba, me yasa kuka yi haka? To saboda haka Allah zai tambayi bawa a ranar tashin alkiyama. Kowa annabi ya ce ma minkum illa wa sayukallimuhu rabbuh. Babu wani daga cikin mutane face Allah sai ya yi masa magana, babu ko tafinta. A'a, shi da Allah, Allah sai ya tambaye shi. Ibn Kathir rahimahullah ya ce wa hadhihi al-aya min asrahi dilalat ala umumi bi'thatihi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullah ya ce wannan aya da ire-irensu suna nuna cewa shi sako na Annabi sallallahu alaihi wasallama sako ne na gaba ɗaya. Ya game kowa da kowa. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an tura shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ba wai sakonsa zai tsaya a zamanin shi shi kadai ba, a'a, zai ci gaba har tashin alkiyama. Shi Annabi an tura shi zuwa ga mutane gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa, kul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka gaya musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku mutane, ni fa Allah ya tura ni zuwa gare ku gaba ɗayan ku. Allah ya tura manzon Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Allah shine ya saukar da alqur'ani akan manzon Allah domin manzon Allah ya zama mai gargaɗi ga dukkanin duniya, dukkan duniya. Kaga saƙon manzon Allah ba zai takaita a zamanin shi da sahabban shi shi kadai ba. A'a, ba haka ba ne. Shi sako na manzon Allah har tashin alkiyama. Duk wanda bai yarda da shi ba, ba shi ba aljanna. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun wa mata wa lam yu'min bi, ko kuma wa mata wa lam yu'min billadhi arsaltu bihi, ko kuma billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. A cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da Allah wanda raina yake hannun shi. Sai da manzon Allah ya rantse. Manzon Allah baya buƙatar ya rantse. Manzon Allah mai gaskiya ne, as-sadiqul masduq. Shi mai gaskiya ne, baya buƙatar sai ya rantse. Amma ya rantse saboda ƙarfafa zance.
Manzon Allah ya ce na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, shine Allah. Sai annabi ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wanda zai ji labari na a cikin wannan al'umma tun daga zamani na har tashin alkiyama. Sai annabi ya ce yahudiyun, wannan da zai ji labari na ɗin nan ya kasance ba yahude, wala nasraniyun, ko ya kasance kirista, to ya ji labari na zo, ya ji labari na zo da sako shine alqur'ani. Sannan wa mata wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, sannan kuma ya mutu bai yi imani da abin da na zo da shi shine alqur'ani. Annabi ya ce illa kana min ahli nar, face wannan mutumin ya kasance cikin yan wuta. Ashe domin ka tsira ka tabbata dan aljanna a ranar tashi alkiyama sai ka bi musulunci, sai ka bi saƙon manzon Allah shine alqur'ani. Musulunci kadai shine addinin da zaka bi ka tsira a gaban Allah ranar tashi alkiyama.
Na'am.
Wato kowane addini ya yi expire, sai addini na musulunci. Littafin Annabi Musa alaihi salam a Taura shikenan, daga lokacin Annabi Musa ya bar duniya shikenan aiki da littafin ya kare. Littafin Annabi Isa alaihi salam Injil, aiki da shi ya yi expire. Sai wanne? Sai Alkur'ani shine wanda aiki da shi zai ci gaba har tashin alkiyama. In ka bi musulunci, ka bi Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine fa za ka tsira a gaban Allah ranar tashin alkiyama. In ba wannan ba, to mutum ya halaka kawai. Domin Annabi ya ce illa kana min ahli nar, duk wanda bai bi ni ba, bai bi addini na na musulunci nan ba, to sai ya kasance cikin yan wuta kawai, ko ma wane ne shi. A wani hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithu ila al-aswad wal ahmar, ni fa an tura ni zuwa ga duniya gaba ɗaya, ko su kasance farare, ko su kasance baƙaƙe, ko su kasance wankan tarwada, ko ma wani irin kala suke, kasance Larabawa su kasance ba Larabawa ba, ni an tura ni zuwa ga duniya gaba ɗaya. Yace kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, sauran annabawa ana tura su ne zuwa ga jama'an su kawai, ko wani annabi za a tura shi zuwa ga jama'ansa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai Annabi ya ce wa bu'ithtu ila nasi amma, amma ni sai Allah ya tura ni zuwa ga duniya gaba ɗaya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an tura shi zuwa duniya gaba ɗaya. Don haka in ba sako na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi ba, shikenan mutum ya halaka, ya tabe, ya lalace, ya yi hasara. To wannan sai nuna maka gamewa na saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi daga Musnad na Imam Ahmad. A cikin Musnad na Imam Ahmad ka duba hadisi na 175, a cikin Sahihul Bukhari kuma ka duba hadisi na 1356. Sannan kuma Abu Dawud shi kuma hadisi na 395, cewa Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce anna gulaman yahudiyan kana yad'u lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam wudu'ahu ko wudu'ahu wa yunawiluhu na'alayhi famarid فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فدخل عليه وأبوه قاعد عند رأسه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا فلان، قل لا إله إلا الله. فنظر إلى أبيه فسكت أبوه، فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى أبيه، فقال أبوه: أطع أبا القاسم. فقال الغلام: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول: الحمد لله الذي أخرجه بي من النار. A cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sahih Bukhari da Sahih Muslim da kuma Sunan Abu Dawud, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a tare da shi akwai wani ɗan Bayahudi. Wannan ɗan Bayahudin din yana da kirki. In Annabi ya cire takalmin shi, sai ya ɗauko takalmin ya ajiye gaban manzon Allah domin manzon Allah ya sa wannan takalmi. Idan manzon Allah yana buƙatan buta, zai riƙe wa manzon Allah wannan buta, ko kuma ya je ɗibo wa manzon Allah Wato ruwa a buta. Ma'ana dai dan ba Yahuda ne yana yi wa manzon Allah hidima. Eh, dan ba Yahude ne fa, amma ya kasance yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Eh, in Annabi yana bukatan abun alwala, buta, shikenan zai je ya kawo. In Annabi zai sa takalmi, shi zai ɗauko takalmin ya kawo. Ko kuma Annabi ya cire takalmin domin ya shiga wani wuri da ba a shiga da takalmi, sai ya ɗauki takalmin sai ya riƙe. Ya kasance dai wannan dan Bayahude yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. To shikenan sai wani lokaci sai wannan dan Bayahude sai ya rashin lafiya. Da yayi rashin lafiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana da kirki, manzon Allah mai kirki ne. So saboda kirki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya je ya kai masa ziyara. Kwana biyu lafiya ban ganka ba, ina wane? Kwana biyu ban gan shi ba, me ya faru da shi? Sai aka ce ai bai da lafiya. Sai Annabi ya ce to mu je mu gaishe shi. Shikenan ana zuwa sai aka samu yaron nan saura kiris ya bar duniya. Wannan dan Bayahude saura kiris ya bar duniya. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen shi, sai manzon Allah ya tallata masa musulunci. Manzon Allah ya ce masa ka musulunta mana. Annabi ya ce masa ya fulan, qul la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce wane, ka ce la ilaha illallah mana. Eh, Annabi yana tallata masa musulunci. Ya san ba Yahude ne. Amma duk da haka manzon Allah ya ce to bari dai mu guda ko Allah zai samu dace. Sai manzon Allah ya ce ya wane, ka ce la ilaha illallah. To sai yaron ya kalli baban shi. Shikenan baban kuma sai ya yi shiru. Annabi ya sake maimaitawa. Annabi ya ce wane, ka ce la ilaha illallah mana. Yaron ya daga ido ya kalli baban shi. To da baban ya gane cewa yaron yana neman izinin baban ne, sai baban ya ce kai wa manzon Allah biyayya, ati Abul Qasim, kai wa manzon Allah biyayya, ka faɗi abin da ya ce maka, ka ce la ilaha illallah ne. Ka duba fa, ba Yahude ne, ka san wanda baya son musulunci babu kaman ba Yahude. Amma da ya ga yaron shi zai bar duniya, kuma Allah ya kaddara yaron nan zai shiga aljanna, shikenan sai baban ya ce yaro, ka yi wa manzon Allah biyayya, ka faɗi abin da ya ce ka faɗa. Sai yaro ya ce la ilaha illallah. Yana cewa la ilaha illallah sai aka zare ransa ya bar duniya. Sai manzon Allah ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah da ya taimake shi ta dalilina ya kuɓutar da shi daga shiga wuta. Alhamdulillahi alladhi akhrajahu bi minan nar. Na gode wa Allah wanda ya tsamo shi ya fitar da shi daga wuta ta dalilina. Yanzu dalilin tallata masa kalman shahada da na yi, shikenan sai Allah ya karɓe shi a matsayin musulmi. Ya faɗi la ilaha illallah, ya mutu da la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ya zama la ilaha illallah ya tabbata dan aljanna. Saboda haka wannan dan Bayahude sai ya tabbata dan aljanna. Annabi ya gode wa Allah bisa wannan. Allah ya kuɓutar da shi, ya tsiratar da shi daga shiga wuta ta dalilin furta kalman shahada a ƙarshen rayuwansa. Duk da cewa bai aikata aikin musulunci ba fa, sai guda ɗayan nan shine furta kalman shahada, amma ya tabbata ɗan aljanna. Eh, wannan sai nuna maka wannan kalma ne mai girma. Kalma ne mai girma. Ka yadda cewa ba a bauta wa kowa, ba a bauta wa komai sai Allah nan, wannan kadai ya isa ya kai mutum aljanna. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tallata wa babban shi Abu Talib. Annabi ya tallata masa haka, ya ce ya am qul la ilaha illallah. Lokacin da babban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma masoyin manzon Allah ya kasance yana kare manzon Allah, yana kiyaye manzon Allah. Lokacin da yake raye shi Abu Talib ba a isa cutar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba a cutar da shi. An fara cutar da manzon Allah bayan barinsa duniya. Shi Abu Talib, manzon Allah ya so ya musulunta, ya so ya musulunta, amma abun a hannun Allah yake. Yahdillahu man yasha, shi Allah yake shiryar da wanda ya ga dama, wanda Allah bai shiryar da shi ba, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Lokacin da babban manzon Allah Abu Talib zai rasu, manzon Allah shi ma manzon Allah ya tallata masa musulunci irin yadda ya tallata wa dan Bayahude. To dan Bayahude ma ya tallata masa musulunci, balle kuma babban shi. Babban shi zai bar duniya, ya ce ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya ce ya kai babba, ka faɗi wannan kalma, ita ce la ilaha illallah, da ita zan kafa hujja a gaban Allah ranar tashin alkiyama, Allah ya saka aljanna. To ga kuma sanadidu Quraish, manya-manyan kafirai, manya-manyan Quraishawa, sarakunan Quraishawa, su kuma suna nan a gefe. Idan manzon Allah ya ce Ya babba, ka ce la ilaha illallah mana. Su kuma su ce, "A targhabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu za ka bar addinin iyaye da kakanni, ka bi addinin yaro?" Shikenan. Sai annabi ya maimaita, ce, "Babba, ka ce la ilaha illallah mana, domin in kafa hujja da wannan kalman Allah ya saka aljanna ran tashin alkiyama." Shi kuma sai ya kalle su, ya kalli waɗancan kafirai. Su kuma sai su tallata nasu, "Yanzu za ka bar addinin iyaye da kakanni ka koma ka bi addinin yaro?" To, daga ƙarshe da yake Allah bai kaddara zai karɓi musulunci ba, sai ya ce, "Ni ina addini na gargajiya." Sai ya mutu addini na gargajiya, sai ya tabbata ɗan wuta. Ka duba fa, wato abun zaɓi ne na Allah. Da ka ganka kai musulmi ɗin nan, ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Ga Balarabe, Baƙuraishi, amma saboda bai bi musulunci ba ya tafi jahannama. Ga ɗan Bayahude kuma, shi kuma da ya bi musulunci, shi kenan, shi kuma ya tafi aljanna. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon bin musulunci. Allah ya ba mu dukkan alheri. Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام